Mu masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. To malama, da farko ki gaya masu kallon ki sunanki, saboda masu kallon ki ne suka nemi ya kamata a ce jaruma wacce take ji da kanta a wannan masana'anta ta Kannywood a ta ɗan yi musu wani ɗan bayani akan fim ɗin Gidan Hada-Hada. To da farko dai ki gaya masu kallon ki sunanki.
To da farko dai sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood.
To ga ta kun santa a cikin ɗaya ce daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta ba da gudunmawa a wannan fim ɗin 100%. Don haka masoyanta bata ɗauke wa kowa ba, gaya musu da bakinki.
To masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Ranar Asabar 1 ga watan Januwari ku yi dandazo domin kallon wannan fim ɗin shahararre mai suna Gidan Hada-Hada a kan TV channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Da haka kar ku bari a baku labari.
Yauwa, ta ce bata ɗauke wa kowa ba. To yanzu jarumanmu, su waye jarumai a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada?
A gaskiya dai jarumai suna da yawa. Akwai ni, akwai su irin su Kilina, 'Yar Auta, irin su Adaman Kamaye da sauran dai jarumai wanda ba za a iya
Musa Mai Sana'a, su Maryam Inteta 'yar gidan 'Yar Auta, su Daushe har da su Bosho ma duk gaba ɗaya za su bayyana a cikin fim ɗin nan. To wanne a me kika fito a cikin fim ɗin nan?
Ni na fito ne a matsayin 'yan Nijar.
Buzuwa kenan.
Na fito a matsayin buzuwa 'yan Nijar.
Eh. To wanne sin aka yi ya burge ki a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Na san a gaban ki an yi sinasinai da dama, kowa kin haɗu da shi a cikin fim ɗin nan. Wanne sin aka yi ya burge ki?
Gaskiya ni sin ɗin da aka yi guda ɗaya ya burge ni shine sin ɗin waƙar nan da aka yi Gidan Hada-Hada.
Eh.
Wannan waƙar ta matuƙar burge ni, ta kuma nishaɗantar da ni 100%.
Wacce aka yi ta wajen ajo kenan.
Eh, ta wajen ajo.
Kuma ajon 'yar tsana.
Yawwa.
Maimakon a ce ana ajon mutum ko ajon biki ko wani abu, to wannan 'yar tsana ma aka yi wa.
Eh wallahi.
Aka tara wannan mutane aka sha rawa.
Ba a bambance tsakanin
To wane saƙo zaki tura ga 'yan uwanki waɗanda suke cikin wannan fim ɗin?
Tsakanin kuturu da mai Turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Saƙon da zan tura wa 'yan uwana wanda suke cikin wannan shahararren fim ɗin mai dogon zango shine su ƙara zage dantse domin su ba da abin da ake so, su yi aiki tuƙuru saboda mu burge 'yan kallo, mu ba 'yan kallo nishaɗi, mu nishaɗantar da 'yan kallo.
Gidan Hada-Hada. Gidan Hada-Hada. Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro ɗan gado kuma kagada.
To shi yasa nake so in ƙara jan hankalinsu da su dage akan wannan aikin.
Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Usman Abubakar.
Tunda shiri ne mai dogon zango, ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu ba 'yan kallo abin da suke so su gani.
Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa.
Mu nishaɗantar da su yadda ya kamata. Shine kawai abin da zan ce.
Gidan Hada-Hada.
A sunan wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada kin fito a buzuwa 'yar Nijar, to ya sunanki a da kika fito na buzayen?
Kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV.
To gaskiya a cikin wannan shirin dai da na fito a buzuwa sunana Falmata.
Eh, kice kin haɗu da Hannafi ɗan gidan Ibro kenan.
Wannan shirin Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada.
Eh.
In ka tsaya a baya ai hada-hada da kai.
To mun gode sosai jarumanmu. Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, na
Mun gode sosai, mun gode sosai da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryan interview da muka yi da ke, kika ba mu haɗin kai 100%. To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba, ya yi jagora. Ya kiyaye, ya kare sharrin mutum, aljan, mugun ji, mugun gani, tsautsayi, asara, tugu, makirci, maƙiya, mahassada, magulmata. Allah ya kare ki da su.
Amin, na gode.
Yawwa, to sai an jima jarumanmu. Allah ya ƙara girma. Yawwa. Kallon mu masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. To jaruman mu ta cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, me ya burge ki da wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada da ke ma kika tsinci kanki a ɗaya daga cikin jaruman cikin fim ɗin?
Gaskiya Gidan Hada-Hada na farko nishaɗantarwa ne, na biyu faɗakarwa ne, na uku shi ne jin daɗi.
Wanne sin aka yi ya burge ki a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada?
Akwai wani sin ɗin da aka yi na malam ya zo gidan hada-hada iya wa'azi.
Eh.
Sai wani ana ce masa Oga Kilina.
Eh.
Sai ya zo ya tafa ya girgiza ya ce ai.
Shi ba tuba tuba ba yanzu ba.
Shi ne kawai ya bani dariya.
A me kika fito a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada?
Na fito gaskiya ni an bani babban rawa don sabida na ji daɗi sosai a raina.
Eh.
Shi jarumin Gidan Hada-Hada ɗin shi ne saurayina.
To aure za ku yi ko me?
Ai fim ne, bara in gaya muku. Ba mu yi aure ba amma muna da ɗa da shi.
To wannan shi ne me za a ce kenan?
Shi ne dai a ci gaba da bibiyar fim ɗin Gidan Hada-Hada, za a ga yadda za ta kasance.
Eh, yadda aka gabatar da ayyuka kala-kala.
Sai fa kun kalla fa, wallahi kar ku wuce a baku labari.
Eh.
Za kuma a fara sakin
Sai a baku labari zai ta fashe.
Gidan Hada-hada yana nan a tashar mu Gidan Hada-hada TV. Kuma insha Allahu 1 ga watan Januwari za a fara saka muku wannan fim mai albarka mai suna Gidan Hada-hada. Don haka.
Da ke da kai da shi, wallahi ku je ku nemi fim ɗin nan. Ku je ku nemi fim ɗin nan, za ta fashe fa. Kar fa a zo ana ba ku labari kuna da mun gani can baya. Gidan Hada-hada.
Yauwa.
Sunan shi.
Yauwa, series film.
Ku je ku neme shi fa, series ne.
Fim mai dogon zango.
Insha Allahu kuwa.
To mun gode jaruma sosai, kin nishaɗar da masoyanki.
Godiya nake yi. Thank you.
Gidan Hada-hada TV, a je a danna mana subscribing. Ga ɗaya daga cikin jaruman Gidan Hada-hada, kuna gani ba sai an ce muku ba, kun ganta. Ki gaya masu kallon ki sunanki.
Sunana Khadija, amma ana ce min Kadi Baby.
Kadi Baby ta cikin fim ɗin Gidan Hada-hada.
Hada-hada, ku neme shi.
Yau.
Kar a ba ku labari, na sake gaya muku.
Yauwa.
Shi jarumin fim ɗin shi ne saurayina, kuma muna da ɗa da shi.
Da aure ko ba aure?
Ba aure, soyayya ce kawai.
Soyayya ce ta ja kenan. Ki san aka ce soyayya ba abin da ba ta sa.
Yi wallahi, ka san kana son mutum, babu abin da ba za ka iya yi a kansa ba.
Gaskiya ne, to mun gode masoya, ga kaɗan daga cikin jaruman mu ta cikin fim ɗin Gidan Hada-hada, mun gode sosai.
Ku neme shi, kar fa a ba ku labari.
Gidan Hada-hada TV, Gidan Hada-hada series film a tashar Gidan Hada-hada TV ba, mun gode.
Nemo shi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Husaina Adam, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Ina masoyana maza da mata, kudu da arewa, muna gabatar muku da wani shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-hada. Wannan shirin dai za mu fara gabatar muku da shi ne 1 ga watan duk ranar yaushe ne? Gabatar muku da shi ne duk ranar Asabar, wato 1 ga watan Januwari. Don haka masoyana, ku danna Gidan Hada-hada. Ok, subscribe ko?
Eh, Gidan Hada-hada TV.
Okay. Don haka masoyana, subscribe Gidan Hada-hada TV.
To masu kallon mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-hada, ita ma ta zo domin ta ba da 'yar gudunmawarta ta kuma gaisa da masoyanta kudu da arewa, gabas da yamma. To Malama Usaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-hada, wani sin aka yi burge ki?
Me suna ɗaya? Fim ɗin da ya burge ni a cikin wannan shiri shine wanda Hannafi yake marin Zumbuɗi.
Eh, ki kin ci dariya.
Wallahi na ci dariya.
To ga Husaina ta ce ku kasance da tashar Gidan Hada-hada TV, 1 ga watan Januwari insha Allahu za a fara saka muku wannan shahararren fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-hada. To yanzu Husaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-hada za ki iya gaya mana sunan jarumi guda ɗaya a ciki?
‘Yar auta, wato Sabiran gidan Badamasi.
Ta fito a likita kenan. To yanzu ni bari in gaya masu kallon mu sunan ɗaya daga ciki: akwai Hauwa Waraka, akwai Daushi, akwai Musa Mai Sana'a. To wannan fim dai an yi shi domin masoya, don haka kar ku manta. Ya sunan fim ɗin?
Gidan Hada-hada.
Yawwa, series film.
Gidan Hada-hada series film.
20 Yawwa, 2022, 2 22 muke ko?
Kar ku bari a baku labari.
Yawwa, 2022 za mu fara saka muku fim ɗin nan insha Allah. Mun gode sosai jaruman mu. Allah ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige gaba ya yi jagora. Allah kawo manyan kuɗaɗe da gidaje da motaye. To Allah ya tabbatar. Yawwa, sai an ji ku ki gaisa da masoya, ki ɗaga musu hannu. Ana tare ko?
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya na faɗin duniya baki ɗaya. Suna na Firdaus Hamisu Abdullahi, wadda kuka fi sani da Fidi. To ina kira ga masoyanmu mabiya ba waɗanda dai duka masu son mu, masu bin mu a channel channel ɗinmu na kan YouTube. Ci gaba da kallon wannan shahararren shirin namu mai suna Gidan Hada-hada, wanda ba sai an baku labari ba, idan kuka kalla sau ɗaya kawai da kanku za ku dinga bibiyan mu. Na gode. Za mu dinga sa muku wannan series mai suna Gidan Hada-hada. Za mu dinga sa muku shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-hada. Ku shiga ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, sai kun biyo mu Gidan Hada-hada TV.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga Hajiya ta shiga fim ɗin Gidan Hada-hada. Hajiya, wani farin ciki kika ji da Diesel Film Production suka kira ki aikin fim ɗin Gidan Hada-Hada?
Diesel Film Production sun kira ni aikin hada-hada, na ji daɗin aiki, magana ta gaskiya, saboda mun yi aiki akan lokaci, time da aka ce a fito an fito, kuma an yi aiki an gama shi akan lokaci successfully. Gaskiya ni na ji daɗin haka. Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka, kuma jama'a ku ci gaba da kallon menene?
Fim ɗin Gidan Hada-Hada.
Ku ci gaba da kallon fim ɗin Gidan Hada-Hada akan manhajar Diesel Film Production. Na gode.
Hajiya, wani sun aka yi burge ki a fim ɗin nan?
Sin ɗin 'yan wa'inda suke shan shisha da na shigo na gansu sun babbaje suna shan shisha, na ji daɗi, kuma har cikin raina na ji daɗin haka.
To Allah ƙara girma da ɗaukaka. Allah shike gaba da yayi jagora. Mun gode, Hajiya. To Hajiya, ga kilina ma yana neman alfarma.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalarka. Ko ina ya ka dinga bada mutane dan Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai rabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata a titi.
Duk a cikin gidan hada-hada?
A gidan hada-hadan fa aka ce fa. A to gidan hada-hadan ai ya ci sunansa gidan hada-hada.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Zan mare ki. Kin taɓa ke kin sani ko? Kin sani ko? Ma sheware ko din ma wallahi
Nuna misi mono.
Mu baya ne.
Kalli wani abu da yana sa bakin si me wannan?
Jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Sunana Yusuf Sakarar Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku rakashe, za ku nishaɗantu.
Assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala idona ya rariyar amaran murar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magarama za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki na ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki a kwance cikin coci da tilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Sunana Safiya Ibrahim Yola. Ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, wancan ma ita.
Kawa wannan waje yayi dai ko?
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Nace yau ko muke ajo, ni ban ga gida a kasu ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan yan nan ne, jarabar duniya wa ture da gudu. Ci gaba da kashi shebata ya tsada mai waƙa. Wada.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
Gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma.